Anya kuwa ba so ake a kashe kowa da kowa a arewacin Najeriya ba? Tashin hankali da tsoro da firgici da fargaba suna ƙara ƙaruwa a zukatan mutanen da ke rayuwa a arewacin Najeriya. Duka kuma waɗannan abubuwan suna ƙara ƙaruwar ne sakamakon irin ci gaban da ta'addanci da kashe mutane da wulaƙanta bayin Allah yake ta ci gaba da ƙaruwa a duk faɗin arewacin Najeriya, musamman ma jihohin Zamfara, Sokoto, Katsina, Kebbi, jihar Filato, jihar Nasarawa da dai sauransu. Duk da cewa Najeriya ƙasa ce mai cikakken iko, ƙasa ce wadda ta dogara da kanta, ba ta dogara da wata ƙasa ba, a dai abin da ya bayyana a zahiri. Ƙasa ce mai shugaban ƙasa, mai mataimakin shugaban ƙasa, mai tarin 'yan majalisu na tarayya da na jihohi. Ƙasa ce mai gwamnoni da ciyamomi da kuma sarakuna. Haka zalika Najeriya ƙasa ce mai tarin jami'an tsaro na fannoni daban-daban. Amma sai ga shi wasu 'yan ta'adda da ba su wuce a ƙirga su ba gaba ɗayansu sun addabi al'ummar ƙasar, sun addabi gwamnati da jami'an tsaro da kowa da kowa. Kuma ba jiya suka fara ba, ba shekaran jiya suka fara ba, ba shekarar da ta gabata suka fara ba. Shekara da shekaru suna wannan abin. Tunda dai ba za a ce 'yan ta'addan Najeriya sun fi jami'an tsaron Najeriya yawa ba. Kowane rukuni na jami'an tsaron Najeriya, 'yan sanda ne, DSS ne, ko iya sojojin ƙasa kaɗai, sun fi 'yan ta'addan Najeriya yawa. Sojojin sama su kaɗai sun fi 'yan ta'addan Najeriya yawa. Sojojin ruwa su kaɗai sun fi 'yan ta'addan Najeriya yawa. Custom ne, immigration ne da sauransu. Dukkan kowane rukuni sun fi 'yan ta'addan Najeriya yawa. Bugu da ƙari kuma, a Najeriya akwai ƙungiyoyi manya-manya da ƙanana. Wasu ƙungiyoyin a ƙarƙashin gwamnati suke, wasu kuma masu zaman kansu ne. Amma duk da waɗannan abubuwan da Allah ya azurta Najeriya da su, ana ganin yanzu kamar an ɗauko wata hanya ne ta nufin ƙarar da kowa da kowa wanda yake rayuwa a arewacin Najeriya. Amma dai bari ku ga waɗannan 'yan gajeren bidiyon na kaɗan daga abubuwan da suke faruwa a daidai wannan lokacin a arewacin Najeriya. Daga nan za ku ƙara fahimtar cewa eh, tabbas da alamar ana so a ƙarar da kowa da kowa, ana so a kashe kowa da kowa a arewacin Najeriya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, sai fa mun dage da addu'a, domin magana ta gaskiya wannan ƙasa tamu tana cikin wani hali da sai mun tashi tsaye, musamman ganin irin wannan aika-aika da aka yi jiya a jihar Zamfara, kusan mutane 50 da azumi a bakin su. Ya ilahin Rahman, an kashe na kashewa, an ɗibi matan mutane, an yi wa wasu fyaɗe, an kori wasu daga garin ma maganar da ake.
Wallahi sai mun kaddamar da yaƙi. Wallahi, wallahi sai mun kaddamar da yaƙi. Gwamnonin Arewa munafukai ne. Gwamnonin Arewa, Allah ya tsine muku. Gwamnonin Arewa, Allah ya sa ku a wutar jahannama. Duk wani shugaba na Arewa wanda shi yake shugabantar mu, yake da hannu a cikin ta'addancin da ake a arewacin Najeriya, Ubangiji Allah ka haramta mai aljanna.
Kaddara ita ce a haife ka a arewacin Najeriya. Jarabta kuma ita ce so da kishin arewacin Najeriya. Don wallahi ji za ka yi kamar ka haɗiye zuciyarka ka mutu. Rai ɗaiɗai har guda 50 aka kashe, aka sace 150. Tun ƙarfe 5 ɗin yamma ake ta'addanci har ƙarfe 3n asuba babu ɗauki da aka kai wa mutanen nan. Mutanen gari ne da kansu suka yi ma kansu karatun ta nutsu, suka yadda su bar gidajensu da dukiyoyinsu domin su tseratar da rayukansu. Amma ba ta inda wannan labarin yake trending. Da a ce wani ne zai kashe kuɗinsa yadda yake so, da kun san ku fito ku yi magana. Da a ce wata za a yi wa kishiya ko kuma wani labari ne can na banza da wofi da ba zai kare ku da komi ba, da kun san ku fito ku yi sharing, ku yi reposting har sai abin nan ya tafi ya fara trending.
Kan hanya a yi ta kashewa kamar dabbobi, amma hukuma ba abin da take ɗaukawa a kai, ba a ɗauka mata wani hukunci akan al'amarin da yake faruwa da mu. Wannan wani irin abu ne saboda Allah? A kashe mutum, a cire mishi kai, a tafi da shi. Me za a ce akan wannan al'amarin? Mu kan gaskiya ba mu yarda da wannan abin da ake mana ba. Mun gaji kawai. An mai da 'ya'yanmu marayu, 'ya'yanmu marayu sun yi yawa, ba gidan da zaka shiga ba da baka samu maraya a cikin gida ba. Kawai a dinga kashe mana 'ya'ya haka kawai a banza.
Sun a ƙirga suka taho suka taru nan bakin gebe da tsayawarsu suka buɗe wuta. Ta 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 kawai sai sun haka kat. Wasu ne kewawa ta haka, wasu ne kewayo ta haka. To wannan da fara kewa nan suna fara sako mana wuta da nan gabas. Da sun ka sako sai suka kewayo gari. Nan suka shigo cikin gari suka tare ko ina da kaya ta sai a ce kai ya kai, kai ya kai.
Shikenan sai a zo a ɗarme sannan a halbe. Wasu su can wasu su sarewa aka, wasu kuma a zo a yanke a wuce. Wani na faɗa cikin ɗaki sun kai mutum 10, an ka zo kawai an ka liƙa wuta gaba ɗaya. Yaro guda shi ya fito ya ce mutum 10 na nan ciki duka sun mutu. Aka je wani wuri, wasu sun kai tsayi na, wasu ba su kai tsayi na ba, kuma duka wuta ta canyi. Mutum duk tsayi ne sai ga an ɗauki ɗan guntu iya ga haka wuta ta canyi, wani kuma an kawace gaba ɗaya. Inda dai an gani 31 an kai jana'iza suka
Ya Ubangijin al'arshi, ya Ubangijin Annabi Muhammadu, ya Allah, muna roƙon ka dan darajar annabinka Annabi Muhammadu Rasulullah.
An je jihar Kwara an kashe musulmi 170 da wani abu, an je jihar Katsina an kashe musulmi 40 da wani abu, an je jihar Zamfara an kashe musulmi 100 da wani abu. Amma malamai, sarakuna da 'yan siyasar mu da 'yan midiyan mu munafukai duk sun yi shiru. Idan Kirista guda ɗaya rasa ransa, za su cika midiya suna nuna kishin nasu, amma mu an kashe mana ɗaruruwa, dubunnai suna hannun masu garkuwa da mutane, mun yi shiru, mun tsaya tsoro da halin ko in kula. Ɗaukar rayuka ba kawai ake arewa, wa za su halaka gaba? Ni ne ko kai ne ko ke ce ko ku ne? In kuna tunanin waɗanda aka kashe ba ƴan uwanku ba ne, ba ƴaƴanku ba ne, ba jininku ba ne, ba kwa tunanin zai zo kanku, abin ya isa haka.
Sun ka zo sun ka fuda nan, sun ka fuda nan, sun ka kunna wuta sama. Mutanen mu duk wanda ji azaba ta ya hito sai su halbe. Ka ji dai nan Allah kadar bara nan sun ka samu sa'a sun ka rinjaye mu.
A yanzu zamanin nan da muke ciki a bayan ƙasa, babu wata ƙasa a duniya da aka isa a yi wannan zaluncin a zauna lafiya. Jaridar ta ebo bayanai ne ƙarƙashin National Bureau of Statistics, hukumar ƙididdiga ta ƙasa. Ta ce a wata 12 an kashe mutum 614,937. A wata 12 aka kashe su. Wannan hukuma ce ta gwamnati ta bada wannan alƙalman. Duk duniya ba ƙasar da za a kashe irin waɗannan mutanen, wallahi ko kaji aka kashe sai an ɗau mataki a wata 12. Amma me muka yi? Kashi 85 'yan arewa ne aka kashe. Me muka yi a arewa? Abu na biyu, jaridar ta ce an biya kuɗin fansa a wata 12 da ya kai naira tiriliyan 2 da biliyan 200 da wani abu. A wata 12 aka biya kuɗin fansa. Ga Alhaji Ma'azu zaune a nan, da aka kama ni miliyoyin kuɗi suka haɗa da 'yan uwa da abokan arziki. Akwai kuɗin 'yan uwana a cikin wannan na tiriliyan 2 da biliyan 200 da wani abu da aka sa. Kuma ni da nake magana na san illar kidnappers, kwana na 33 a hannunsu. Ba wata ƙasa a duniya da wani ɗan iska zai kama ɗan adam ya ce sai an biya kuɗi kuma a biya ya ci gaba da rayuwa. Ya ci abincin da kai ba za ka iya ci ba, ya sha abin da ba za ka iya sha ba. Ba abin da mutanen nan ba sa yi a daji saboda suna da kuɗi. Kuma a arewa ake wannan iskancin kuma an zauna. To wallahi ba za mu bari ba. Ko ba a kama ni ba, ba za mu bari ba sai mun haɗa kai, mun yi taron dangi, mun kawo ƙarshen insecurity a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya.